Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Kashi na 23. Sirri na ƙarshe shine bismillah. Duk abin da aka fara shi da bismillah to zai yi albarka. Don haka a koda yaushe kika isa bakin murhunki za ki fara girki, to ki fara da bismillah. An kawo miki kayan miya za ki gyara a kai markaɗe ne, to fara gyarawa da bismillah. Abinci ne ya samu matsala kika ɗan yi dabarunki don ki gyara shi, to ki haɗa da bismillah. Wannan sirrin uwata ta bani, kuma shi na riƙe ake ta cewa Altine ta bisne layoyi a bakin murhunta. Ziyaratu ban san mecece laya ba, ban gani a gidanmu ba, shi ma malam da na aure shi ban ga laya a jikinsa ko a kusa da shi ba. Ban yarda da boka ko malamin tsubbu ba. Sirrin bismillah da kuma karatun Fatiha da aka bani shi na riƙe sama da shekara 50 da na yi sana'ar tuwo a gidan nan. Na rungume kaka da kyau ina mata godiya. Daren ranar ba mu yi bacci ba sai kusan ƙarfe 2 don bugewa muka yi da labarai. Kaka ta ya bani labarin ƙuruciyarta da ma farkon aurensu da kakana Malam Haruna, har da irin matsalolin da ta ringa fuskanta a sana'arta, musamman daga wajen kishiyarta da ma mahassada da ke gefe. Wannan sai ya ƙara fahimtar da ni duk sana'ar da za ka fara to ka riƙe Allah, don kuwa kana gefe kana neman kuɗinka, wani can yana ta faɗi tashi don ganin ya ɓata maka sana'arka ko kuma ya riƙa yi maka mugunta har sai komai ya lallace. Tabbas sirrin kowane sana'a shine yin riƙo da addu'a. Da safe da muka tashi sai na ji na tashi da wani sabon ƙarfi da kuma confidence. Gidan girki nawa ne, kuma ni Ziyada Sadiq Haruna aka Chef Z zan tafiyar da shi bilhaƙƙi har a samu nasara. Lokacin da na fito daga gida sai na fara massaging goshina saboda kaina na mini wani nauyi. Har lokacin akwai ɗan bacci a idona, amma mai neman halal bai ga ta bacci ba. We move. Na shiga mota na gaishe da direban Jalal muka wuce plaza. Na yi mamaki da ban ga motar Jide ba, don kwana 2 yana riga ni zuwa. Na shiga restaurant ɗin na ga wayan babu Jide, babu Agnes, sai mutum ɗaya da ya hakimce akan kujera hannunsa akan laptop yana typing da sauri. Me yake yi a nan yau da safe haka? Ina kwana? Na faɗa ina ɗan tsayawa. Ganin bai amsa ba kuma bai min magana ba, sai na wuce shi na hanyar kicin. To ko dai yana cikin waɗanda za su judging abinci na ne yau? Ko ma menene dai, ni babu ruwana da shi. Aiki zan yi da kyau na proving kaina cewa na deserving na zama head chef a wannan restaurant ɗin. Ingredients ɗin da na buƙata jiya ne na gansu jibge a kicin ɗin an kawo. Zaro wayata ne na fara bin kiran Jide don na ji ko lafiya ba su iso ba har yanzu. Sannan kuma na tambaye shi yaushe mutanen da za su yi testing abincin za su iso, saboda na san da me zan fara. Ina kiransa kuwa ya ɗauka, muka gaisa, na ce masa na ji su shiru. Oga ya moving food testing ɗin zuwa gobe, bai faɗa miki ba? Ni babu wanda ya faɗa mini, kuma gashi ya sa an je an ɗauko ni daga gida. Jide ya fara dariya. Jide, kana nufin ba za ka shigo ba yau kenan? Agnes fa? Yau ke da oga ne kaɗai. Z. Best of luck. Daga haka ya kashe wayar yana dariya. Ɗan iska. Yanzu munafuncin da suka haɗa min kenan, sun san an ɗaga abin nan suka sa na zo yau? Jakata da wayata na ɗauka zan fita daga kicin. Hu, sai cak na tsaya don saura kaɗan na faɗa jikinsa. Ban san ya sako kai kicin ɗin ba. Muka tsaya kallon juna. Sai yanzu da ƙwayar idanunmu suka haɗu, na fahimci ashe kwana 2 da ban gan shi ba, wani ɓangare na zuciyata ya yi kewar ganinsa. A'a, ina nufin ya yi kewan bossy attitude ɗinsa. Maimakon ya matsa mini, sai ya fara takowa kamar zai haɗe ɗan mitsitsin space ɗin da ke tsakaninmu. Na yi saurin ja baya kaɗan, yana taku gaba, ina taku baya, har sai da bayana ya jingina da makekin kitchen aisle da ke tsakiyar kicin ɗin. "Cook for me," ya faɗa da wani bossy tone. Na fara rarraba idanu, me yake nufi? Kina tunanin zan bari ki yi wa wasu girki ne bayan ban taɓa tasting abincinki ba? Ya faɗa da wani kausasasshiyar murya, still idanunmu sarƙe cikin na juna. Ina jin notunan kaina suna shirin kwancewa, zuciyata kuma tana tsananta bugu. Na yi saurin girgiza kai na matsa gefe da shi na ce, sai ka bari gobe idan na yi wa mutanen da za su zo girki sai a fara zuba maka.
Kai ka fara ci. Ai ba laifina ba ne, sau biyu ina zuwa yi wa Hajiya girki har gida, me yasa baka ci abincin da na girka mata ba? Hajiya kika yi wa girki ba ni ba. Ya faɗa yana ƙara matsowa kusa da ni. Ɗan batalikin nan fa ina ga matse ne yake sanyi a kicin ɗin nan. Na gyaran murya na ce, da Hajiya da kai duk ɗaya tun da gidanku ne kuma ai. Shut up and cook for me, Ziyada. Na sake baki ina kallon sa. He's so authoritative. Kin cika surutu. Eh ɗin, na faɗa ina murguɗa masa baki. To yanzu ni me zan dafa masa? Mutumin da ya nuna baya son local abinci, me zan dafa in burge shi ni Ziyada? Na ɗaga ido na kalle shi na ce, me kake so na dafa maka? Duk abin da kika dafa zan ci. Duk abin da na dafa zai ci? Sai na ji wani daɗi da ya faɗi hakan. To wani irin abinci ka fi so? I mean, ko da ba abinci gargajiya ba, what's your favorite food? Duk abin da kika dafa. Not helping. Ta ya zan san me zan dafa masa idan bai faɗa mini irin abincin da yake so ba? Kana son tuwo, shinkafa, wake, spaghetti, yam, dankali? Ina ta lissafo abubuwa, ya shiru kawai yana bina da mayataccen kallonsa. Ni fa ban san me zan dafa maka ba. Idan baka yi magana ba ɗan wake zan maka Allah. Na faɗa ina ɗan turo baki. Just so you know, ban taɓa ci ba. Na kwalalo idanu waje. Dama akwai bahaushen da bai taɓa cin ɗan wake ba? Sai kuma na tuna ba kowa bane layin gidansu yake da kwatami. Wasu gidansu estate ne a GRA. Da haka idan Jalal mai yaƙi ya ce bai taɓa cin ɗan wake ba, ba abin mamaki ba ne. Ko hajiyarsa ma ai ta bani labari wai sai da ta dawo Najeriya ta fara son abincin gargajiya. Lokacin da ta yi zaman Turai bata damu da cimar gida ba, amma wai mijinta na so. Da gaske baka taɓa cin ɗan wake ba? Na sake tambaya don in san bai taɓa ci ɗin ba ne kwata-kwata ko kuma dai ya taɓa ci amma baya so ne. Ya ce, na san ɗan wake, Hajiya da Jamal suna so, but I've never tried it. Tunda kake a rayuwarka baka taɓa ci ba, har lokacin da kake yaro? Ya girgiza kai. Ko irin a gidan kakanninku nan? Ya sake girgiza kai. Ikon Allah, yanzu dan Allah shekaranka nawa a duniya baka taɓa cin ɗan wake ba? Take a guess, ya ɗaga mani gira. Na ce, 35? Ya girgiza kai a hankali. 36? Ya sake girgiza kai. Da bakwai da takwas? Nan ma ya girgiza kai. Ashe fa ba yaro bane nake masa kallon ɗan 35. Yanzu ka fi 40? Ya girgiza kai. 39? Slowly ya sake girgiza kai. Yanzu shekaranka 40? Na faɗa ina ɗaga yatsuna huɗu. 40. 40? Ashe dai kai tsoho ne? Na fara masa dariya. Cook, Ziyada, kin cika surutu. A yi haƙuri yallaɓai, yanzu zan maka Chef Z special ɗan wake. Na matsa da sauri na je wajen da na ga buhun 5 kg flour ɗazu. Na ɗauka na ajiye akan island ɗin. Zan haɗa garin ɗan wake from scratch ne don babu ready made garin ɗan wake a kayan da aka kawo. Fita yayi sai na ga ya dawo da system ɗinsa ya ajiye a saman kitchen island ɗin ɗan gefe da inda nake tsaye ina ƙoƙarin tankaɗe fulawa. Zama yayi a wajen ya fara aikinsa, ni ma sai na mayar da hankalina na ci gaba da aikin da nake. Amma time to time ina ɗaga ido na leƙa shi. He looked so handsome, amma ba za ka taɓa cewa ya kai 40 ba. He looked barely 35 ma. Shi yasa nake masa kallon saurayi, ashe babba ne. Idan na kalle shi sai na ji wani murmushi yana taho min. Duk da dai shi masifaffe ne kuma wani lokaci he's so full of himself, amma dai Jalal mai yaƙi ya fara controlling wani ɓangare na zuciyata. Ba da shawara ta hakan ya faru ba, kuma na san idan ban bi a hankali ba, to ilahirin zuciyar tawa ce za ta faɗa ƙarƙashin ikonsa. Kafin hakan ya faru, zan yi ƙoƙari na danne wannan sabon feelings ɗin da nake ji a kansa. Idan ba haka ba, duk ranar da muka yi aure muka zo rabuwa, zan kasance cikin ƙunci. As much as na san cewa deal ne a tsakaninmu, ina fata wata ƙaddarar ta tabbatar da zukatanmu waje guda har mu rayu iya ƙarshen rayuwarmu. Ban san ina murmushi ba sai da na ji ya ce, "Why are you smiling?" Wani murmushin na sake yi kafin na girgiza masa kai. Na juyar da fuskata daga kallonsa na mayar da shi kan kwaɓin ɗan waken da nake yi. Murmushi take yi. For a moment ya ɗauka ba shi take kallo ba, amma sai ya fahimci kawai ta yi nisa ne a kallon da take masa. As if abin da ke saka ta murmushin yana da alaƙa da kasancewarsa a wajen. Murmushinta looks so beautiful.
Ji yake kamar ya tsayar da lokaci ya je inda take and just hold her. Shi yasa baya so ya ga tana yi wa Jide dariya, saboda daga dariyarta har murmushinta duk ya kamata a ce nasa ne shi kaɗai. Zai iya biyan ta ko nawa ne saboda kullum ta riƙa yi masa irin wannan murmushin. This killer smile da yake melting dukkan wani ice da ya rufe masa zuciyarsa tsawon shekaru. With her, he feels so alive. Mantawa ke da maganar Cassandra, ganinsa yake a namiji da cikakken ma'anar da kalmar namiji ta ƙunsa. Aiki yake amma ya raba attention ɗinsa gida biyu. Ɗaya yana drafting proposal na wani bid da yake son shiga na wani contract da kamfanin su ke nema. Sauran rabin hankalinsa kuwa yana tracing kowane movement ɗin Ziyada, yadda take sifting flour, yadda ta saka abubuwa a cikin bowl ɗin har ta zo ta fara kwaɓawa. Akwai ɗan garin fulawa a saman hancinta da gefen kumatunta. Yana so ya mata magana ta goge, amma idan ya faɗa mata zai rasa damar ganinta a haka. Gashi, Chef Z special ɗan wake, na faɗa ina ajiye masa plate ɗin abincin a gabansa. Ya kalle ni sannan ya kalli abincin ya ce, "Why not ki kira shi da My Jalal ɗan wake?" "My Jalal ɗan wake kuma?" Na faɗa ina ɗan hararansa. "Yeah," ya ɗaga mini gira yana ɗaukan fork. "Sai ka yi kuma, ni dai ka cika bani feedback." Na faɗa ina kallon yadda ya wani tsaya yana dibi-dibi bai san ina zai fara ɗibawa ba. Ɗan waken ya sha sauteed onions sai ƙanshi yake, gashi na dicing cucumber da tomato ƙanana. Ga ƙwai biyu da na raba gida biyu, ga yaji dakan hannu da na taho da shi daga gida. Ni kaina ina ganin ɗan waken nan sai haɗiyar yawu nake don yayi ne. Na ɗauki cokali da ke gefe, na ɗauki ɓangaren veggies ɗin na haɗa da ɗan wake da wajen albasan na miƙa masa cokalin don ya karɓa ya ci. Gogon naku sai ya buɗe bakinsa yana jira in sa masa a baki. "Please ka karɓa ka ci." Ya girgiza min kai yana nuna mini bakinsa da yatsa. "Just this once," ya faɗa yana wani narke min mayun idanunsa. Na yi saurin janye idanuna daga nasa na ce, "Gidan girki bayan feeding customer a baki, Mr. Jalal." Na sake mika masa cokalin, wannan karin sai ya karɓa yana faɗin, "Ba ku da customer service mai kyau, chef." Na yi murmushi ina kallon yadda yake taunawa. Dama idan mutum yana cin abinci yana kyau ne, ko kuma dai shi ɗin ne hakan ke masa kyau. Na girgiza kai ina adjusting tunanina kafin ya sake kama ni ina masa kallon ƙurilla. "Do you like it?" Na tambaye shi ganin ya sake ɗiban ɗan waken ya kai baki. Bai yi magana ba. "Don Allah ka yi min magana, ya yi daɗi?" Ruwan da na ajiye masa ya ɗauka ya sha bayan ya yi cokali uku. "It's very hot," ya faɗa bayan ya ajiye ruwan. "Ba ka cin yaji kenan? To ka ci nan, babu yaji a wajen," na faɗa ina juya masa plate ɗin don ya ɗebi wajen da babu yaji. Maimakon ya yi hakan sai ya ɗebi waje mai yajin ya sake ci. Wannan karan sai ya ce, "It's nice." "Nice kawai? Maybe saboda first time ɗinka ne, amma ɗan shh, ki bar surutu." Na yi shiru ina kallon sa har ya gama cin ɗan waken tas. "Ka ce it's hot, gashi nan ka cinye ai." Ya tura plate ɗin gefe ce, "Idan za ku serving wannan a menu, please ku rubuta extra hot saboda mutanen da ba sa son yaji." "Yajin fa kaɗan na sa maka," na faɗa ina ƙoƙarin dishing ɗan waken don nima na ji taste ɗin. Ina kaiwa baki na kalle shi. Tabbas yajin yana da zafi sosai. Sai yanzu ma na tuna ashe yajin ƙananun barkono masu faɗa na ɗauko. Dama nakan daka shi a gida saboda cin ɗan wake da kuma shinkafa da yaji. Ga mai cin yaji wannan yajin is perfect, zai masa daɗi sosai. Amma wanda baya son yaji zai ji cewa yajin ya masa zafi da yawa. I think maganarsa na kan hanya. Za mu saka wannan extra hot ɗan wake a menu ɗinmu saboda masoya cin yaji. Sai kuma a yi wani simple special ɗan wake na marasa son yaji. Na zauna na cinye ɗan waken nan tas abuna. Ba mai yawa ne ba, amma wanda na ci ya fi wanda na zuba wa Jalal. Na wanke abubuwan da na ɓata na goge wajen yayin da Jalal ya ci gaba da aiki a laptop ɗinsa. Time to time yana shan ruwa. Gora ɗaya da rabi ya sha kafin mu bar wajen. Na ce masa ya bari in dafa masa wani abin daban, ya ce mini no need. The fact that ya yi complain ɗin zafin yaji sai na ji babu daɗi. Even though ya cinye abincin, sai nake ganin ya ci ne saboda kar na yi magana, ba wai don yana so ba. Mentally sai na fara ticking list ɗin abubuwan da Jalal baya so. Number one, Jalal baya cin yaji. Daga yanzu duk abin da zan bashi zai reflecting wannan. Shi ya kawo ni gida a mota daidai ana kiraye-kirayen sallar azahar. Na fito daga motar ina murmushin abin da ya faɗa mini kafin na fito.
Cewa fa idan ya je gida zai faɗa wa Hajiya na bashi favorite food ɗinta. Shine na ce masa sannu ɗan Hajiya, shi kuma ya kira ni da ghetto girl. Cak na tsaya lokacin da Baffa Lawali ya kira sunana. Waye ya sauke ki a mota yanzu Ziyadatu? Ya tambaya yana bina da kallon tuhuma. Dama kwana biyu an faɗa mini kullum sai wata baƙar mota ta zo ta ɗauke ki. To yau Allah ya kama ki, na gani da idona. Na yi shiru ina jin sa. Ba magana nake miki ba? Ina kika je kuma waye ya kawo ki a mota? Baba, aiki fa na je yi kuma ogana ne ya rage mini hanya. Na faɗa don bana so Baffa Lawali ya san Jalal nake shirin gabatar musu. Aiki a ina? Aikin girki ne a wani restaurant, na bashi amsa kai tsaye. Yanzu ke da muka ce ki fitar da miji shine kika buge da aikin abinci a restaurant? To wallahi zan kira Adamu ya zo mu karɓi sadakinki a wajen Alhaji Nafi'u kawai mu huta, tunda wasa da hankalinmu kike yi ba auren kike so ba. Ina jin ya faɗi haka na ce, to baba, ai wata ukun da kuka bani bai cika ba. Ina magana kina magana Ziyadatu? Ya daka min tsawa. Kai haƙuri, na faɗa a hankali. Ki wuce ciki, bari na dawo daga masallaci na kira Adamu. Ba za mu zuba miki ido ki ƙi aure ki zauna mana a gida ana zuwa ana ɗaukan ki da mota ba. Na wuce ciki ina faɗin ta Allah ba tashi ba a zuciyata. Ina shiga gida kaka ta tambaye ni ya ta ga raina a ɓace. Na ce mata Baffa Lawalli ne fa na haɗu da shi a ƙofar gida ya fara gaya min magana wai ana zuwa ana ɗauka ta a mota. Ki haƙuri zai wuce kin ji? Ta faɗa da sigar lallashi. A wannan gaɓar na ga ya kamata na sanar da kaka maganar Jalal saboda ta bani shawaran yadda za a yi. Don wallahi bana so Baffa Lawali ya shiga maganar aurena. Idan ya san Jalal yana da kuɗi, Allah ne kaɗai ya san abin da zai yi. A taƙaice na faɗa wa kaka cewa Jalal yana son aurena. ‘Yar tsohuwan nan sai ta saka kabbara kamar wacce na ce mata zan je hajji. Ta fara cewa wai tun cikin azumi take ta min addu'ar Allah ya bani miji na yi aure bayan sallah. Har da cewa dama ta faɗa mini ɗan Hajiya Lila yana sona. Kai kaka ma dai a gaishe ta. Kaka, dama so kike na yi aure na bar ki ke kaɗai ko? Na faɗa ina turo baki. Kaka ta ce, ai tun ba yau ba na san wata rana za mu rabu idan kika yi aure Ziyadatu. Don haka a shirye nake. Kin ga nan gidan mijina ne. Ke ma ina miki addu'ar Allah ya kai ki naki gidan mijin lafiya. To ni ba zan je gidan miji ba, a nan zan zauna, na faɗa ina shigewa jikinta. Kaka ta fara dariya tana faɗin gidan miji fa akwai daɗi. Na ɗago na ce, ba wani ke da kishiya ta hana ki jin daɗin miji? Wa ya faɗa miki idan na kwaso gajiyar aikin tuwo da dare idan malam ya shigo sai ya ce mini Fatima kwanta na miki tausa. Iye, na saka shewa. Ki ce kaka kin sha love a ɗaki. Kaka ta yi murmushi tana ɗan sosa kanta ta ce, ba don kyautatawar malam gare ni ba, da ƙunci ya kashe ni a gidan nan. Ga mutuwar 'ya'ya ga masifar kishiya. Allah ya ji kan malam ya haɗa fuskokinmu a aljanna. Na amsa da amin. Ina jin hirar love sai na manta da maganar Baffa Lawalli. Na buɗe kunnena da kyau ina shan labarin auren kaka da malam ɗinta. Ashe dai su ma fa zamaninsu ana soyayya. Dan har bayan shekaru masu yawa da mutuwar miji, ka ji mace na faɗin kyawawan halayen mutum, to tabbas ya kyautata mata lokacin da yake raye. Da wannan tunanin na fara tambayar kaina, shin idan na auri Jalal zai kyautata mini? Ban sani ba, lokaci ne kawai zai nuna wannan. Wajen ƙarfe 9 na dare na tura wa Jalal text akan dan Allah idan baya komai ya kira ni, ina so mu yi magana. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.